Lillahi yana daga cikin wasu hanyoyi da bawa ya kamata ya sani. Akwai wasu wurare da ya kamata da wurare da yanayi da wasu gaɓoɓi da suke sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓa addu'ar bawa. Daga cikin waɗannan wurare akwai addu'aul mustajaba inda ru'yatil Ka'aba. Addu'a karɓaɓɓiya ce lokacin da mutum bawa ya arba da Ka'aba. Ga ka ga ɗakin Allah, kana ganin ɗakin Allah lokacin da ka shiga umara ne, ka shiga aikin hajji ne, ka je kana so ka ibada ne, kana kallon ɗakin Ka'aba, wannan addu'a mustajaba, addu'ar karɓaɓɓiya ce, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ga wani abu da muke sakaci da shi, shi ma babba, shine addu'ar iyaye ga 'ya'ya. Wannan addu'a mustajaba ce. Haka addu'ar da 'ya'ya za su yi ma iyayensu, ita ma wannan addu'ar mustajaba ce, karɓaɓɓiya ce. Sannan ya daga cikin kuma a wurin fa mutane suna sakaci fa, domin da yawa wasu iyaye ta nan suke ɗebe wa 'ya'yansu albarka, sai su kasance marasa albarka, zaman tola a nan. Wasu kuma nan ne iyayen suke sanya ma 'ya'yansu albarka, sai su kasance masu albarka a tashin su har zuwa girman su. Sannan kuma idan muka duba daga cikin wurare wanda suke addu'a karɓaɓɓiya ce, shine addu'a bainal adhani wal iqama la turaddu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa addu'a tsakanin kiran sallah, addu'a bainal adhani wal iqama la turaddu. Addu'a tsakanin kiran sallah da ta da iqama, Annabi ce la turaddu, Allah bai mayar da ita, yana karɓar wannan addu'a. So yana da kyau mutane su lura da cewar idan aka ce maka an kira sallah, duk abin da kake ka bari, ka je zuwa ga alwala, ka yi ƙoƙari ka ci riba wannan lokaci, ka yi nafila raka'a biyu, ka roƙi Allah, ka ci riba wannan lokaci. Amma da za ka isko wani har a kira sallan, har a tada sallan, bai ci wannan riba wannan lokaci da sirrin da ke ciki ba. Sannan ya daga cikin ijaba lokacin da mutum yake azumi da lokacin buɗe baki a cikin azumin shi, duk wannan fa mustajaba lokaci ne da Allah Subhanahu wataala yake karɓa addu'ar bayinsa. Akwai addu'a du'aul musafir, addu'ar matafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'ar matafi ita ma karɓaɓɓiya ce, karɓaɓɓiya ce. Kana kan halin tafiya aka rangwanta maka a sallan ka mai raka'a huɗu ta koma raka'a biyu. Haka duk lokacin da ka roki Ubangiji kana cikin halin tafiya, Allah Subhanahu wataala yana karɓar wannan addu'a. Ana son ma ka yi tafiya kana mai hali na alwala. Ya daga cikin minas sunna, wani daga cikin abu ne tabbata daga sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai haka wasu hadisai su ma sun zo da cewa tsakanin iqama da tada sallah, shi ma Allah na karɓa. Sannan addu'a lokacin da ake ruwan sama, shi ma Allah yana karɓa. Duk wannan lokuta ne da mutum ya kamata ya ci riba su. Sannan addu'a ta shugaba adili, shi ma Allah yana karɓa, Allah yana karɓa. Sannan addu'ar wanda aka zalunta, addu'ar wanda aka zalunta ita ma addu'a ce. Annabi na cewa ittaqi da'awatul mazlum fa innaha laysa bainaha wa bainallahi hijab. Ka ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta domin ba ta da shamiki tsakaninta da Ubangiji. Har wani hadisul qudsi Ubangiji da kansa yake cewa la ansurannaka walau ba'da hin. Wallahi idan mutum ya zalunce ka kai Allah ya isa, Allah ce wallahi zan taimake ka koda bayan wani lokaci ne. So addu'ar wanda aka zalunce shi ita ma kai tsaye ne Allah ke karbanta. Da haka ku kiyaye, mu kiyaye addu'ar wanda aka zalunce shi. Tare da fatan waɗannan abubuwa da muka faɗa takaitattu ba su kenan ba, amma za su amfanar da masu kallon mu kuma za su ci riba waɗannan lokuta. Tare da fatar Allah Subhanahu wataala ya gafarta mana. Assalamu alaika ya Rasulallah.